Wannan yana tambaya akan hukuncin ɗaura laya. To, laya a wajen Bahaushe, in aka ce laya ana nufin al'ayatu. A karatun warshu, karatun warsh, sai a ce al'ayatu, laya, al'ayatu, aya, faɗin Allah kenan maɗaukakin sarki, maganan Allah alƙur'ani. Ina fatan mun fahimta. Akwai kuma tama'imu, tama'imu, tamima, shi kuma ina abin da ‘yan tauri suke naɗawa, guraye da surkullansu dai, wanda in ka buɗe ko ka ga wani fatan wata dabba ko ka ga wani yashi ko wani ciyawa ko wani itace ko makamantansu, wanda aka je aka sa a wani rami ya daɗe wani kwanaki, aka yi wani surkulle da shi, aka ɗauka don wata buƙata. Wannan tamiman shirka ne, shirka ne. Amma ayan ƙur'ani laya, to Bahaushe kuma yanzu duka biyun laya yake kiransu, shi yasa nake son a gane da kyau bambancinsu. Laya, ayan ƙur'ani a rubuta ayatul kursiyi da tawada, ba da jini ba, a takadda, a naɗe a riƙe da fatan ya zama ma mutum kariya, dukkan malaman musulunci sun tafi akan cewa abu mai kyau ne, ba istisna'i. Ba za ka ce a'a banda malam wane ba, duka malaman musulunci gaba ɗaya sun tafi akan cewa wannan abu mai kyau ne. To abin da yasa daga baya wasu malamai suke hanawa saboda cakuɗewa babin saddu zari'a ne, ya cakuɗe da wancan mummunan. Wasu kuma suna ɗaukan shi kanshi wannan laya sai a yi shirkan kuma da shi shi ma shi kanshi ayan, sai a ɗauki ayan Ƙur'ani misali sai a rubuta shi ko da jini wal iyazu billahi, ko a rubuta da najasa, ko a haɗa shi cikin najasa ɗin ko makamantan wanda duka waɗannan ridda ne. To sai wasu suka har haɗa su. To amma in dai shi ayan ne kaɗai ka ɗauka ka riƙe da fatan ya zama maka kariya, ayan Ƙur'anin ne, to wannan babu komai. Dala'il, shawahid, thawabit daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tabbatar da shi. Su kam a Ƙur'ani ai ba wai takalmi da sandan wani annabi ne Allah ya umarnin wani annabi ya ɗauka ya zama masa laya. Ko? A menene? Wa ma unzila al makani Babila Haruta wa Maruta. A'a.
Qala inna ayatul mulki.
Qala inna ayata mulki an yatakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al mala'ika. Yace alaman cewan shine wannan sarkinku, za ku gan shi yana da wani akwati laya. A cikin akwatin akwai sakina, watan akwai natsuwan zuciya, sannan da wani ragowan abin da alu Musa da alu Haruna suka bari. Malamai suka ce sandan Annabi Musa ne da takalminsa, wannan na ikhlana alaika din da sandan sa na wannan wa alqi asaka din, wa an alqi asaka talqafu ma sana'u. To wannan guda biyun su ne a cikin akwatin mala'iku suke ɗauka duk inda wannan akwatin ya nufa, in suka nufa to ba a cin su da yaƙi a wajen yaƙi. An ce ya zo a hadisi, ko da yake an yi maganganu akan hadisin, Sayyidina Khalid ibn al-Walid bayan ya rasu an buɗe hularsa sai aka ga silin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ne a ciki. Amma in ba wannan ba, mun sani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tabarruki da asarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar su ɗauki rigansa su jika a ruwa su sha su warke in ba su da lafiya. Duka wannan zaka iya kiyasin shi da laya. Wannan hadisin Muslim ne kamar yadda muka sani. Laya da ma'anan aya, da ma'anan ayan Qur'ani. Amma wani surkulle da za a je a haɗa a saka a kogon wani itace ya wasu kwanaki saboda wani aljani ya sa mashi albarka, wannan riddan sihiri ne, riddan. Allah Ubangiji ya ganar da mu.